فاز فوزا عظيما. أما بعد. Bayan haka, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna neman Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, ba wanda ya isa ya batar da shi, wanda ya batar ba mai kawo masa shiriya. Muna shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Bayan haka, dukkan bayanai ya gabata daga wurin malaminmu Prof Rashid hafizahullah. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ƙara mana irinsu a cikin al'umma. Sannan kamar yadda Prof ya ce, za mu tattauna akan abin da ya shafi tadabbur na Alkur'ani, musamman ganin ga azumin Ramadan. Insha Allahu muna tsammanin ko gobe mu shiga Ramadan, yiwuwar haka muna ciki, ko jibi ko wani abu makamancin haka. Allah ya nuna mana Ramadan, ya azurta mu da aiki a cikin watan Ramadan. Abubuwan da Prof ya faɗa, ni a kaina ana talib, zan ce Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'al li khairan mimma yadhunnun. Hakikatan ni ɗalibi ne, yanzu ne muke ƙoƙarin sanin menene ma'anonin Alƙur'ani da kuma ilimin Alƙur'ani. Allah mana muwafaka wajen fahimtar Alƙur'ani. To kamar yadda Prof ya riga ya gabatar a muƙaddima bayan khutbatul haja, na ce bayan haka lalle Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani saboda fa inna Allah ta'ala anzala alqur'ana alkarim linnasi liyafhamu wa yatadabbaru. Allah ya saukar da Alƙur'ani ga mutane saboda su fahimci Alƙur'ani. Wannan shine babbar manufa. Sannan su yi tadabburi na Alƙur'ani wa ya'malu bihi, sannan su yi aiki da Alƙur'ani. Wannan shine babbar manufa na saukar da Alƙur'ani. Qala Allah ta'ala: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ya ce lalle wannan Alƙur'ani littafi ne wanda muka saukar ma mai albarka saboda mutane su yi tadabburin ayoyinsa, sannan saboda masu hankali su yi tuntintini. Wannan shine manufa na saukar da Alƙur'ani. Musan menene saƙo da ke ciki, me Allah yake so mu aikata mu aikata, me Allah yake so mu bari mu bari, me Allah yake so mu koya na ɗabi'u ko kuma abin da zai ƙara mana imani da kusanci ga Allah. Sannan kuma waqad yassara Allahu fahmahu liman arada al-intifa'a bihi. Allah ya sauƙaƙe fahimtar Alƙur'ani ga wanda yake son amfanuwa da shi. Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Allah ya ce haƙiƙa mun sauƙaƙe Alƙur'ani saboda ambato, saboda a ɗau wa'azi, saboda tunatarwa, saboda a ɗau karantar wanda yake ciki, ba saboda kawai a karanta shi a ji daɗin murya ba, saboda a ɗau dukkan saƙonni da ƙur'ani ke tafe da shi na umarni a aikata, na hani a hannu. Sannan Allah ya ce fahal min muddakir. Allah yana tallatawa al'umma cewa lalle su yi tintintinin Alƙur'ani. Alƙur'ani Allah ya saukar da shi da yaren Larabci. Prof ya yi bayani, lalle sai da Larabci mutum zai fahimci asalin ma'anan tadabbur. To al'ummar mu fassara mata Alƙur'ani ake, to wannan baya hana a fahimci Alƙur'ani daidai gwargwado. Kamar yadda Alƙur'ani maganan Allah ne, sifar Allah ne. Alƙur'ani maganar Allah ne, maganganun Allah ba su da iyaka. Maganganun Allah ba su da a ce yau ka ga masu kalmomin Allah suna da yawa ko?
To haka Alƙur'ani, duk yanda ka kai ga fahimtar shi, akwai ma'anoni da suka ɓoyu ma, akwai abubuwan da baka fahimce shi ba. Aya ɗaya ne da za ka karanta, magabata suka ce suna karanta aya ɗaya mutum ya yi ta maimaita ta, amma duk maimaitawa sai wani ma'ana ya zo mar wanda ɗazu bai ji wannan ma'anan ba. To kun ga wannan tintintini da tadabburi. Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Lalle mu mun saukar da shi alqur'ani, balaraben littafi ne da larabci, don ku yi tintintini, saboda ku hankalci alqur'ani, ma'ana saboda ku yi ƙoƙari ku hararo menene ke cikin ƙur'ani na karantarwa. Saboda haka lidhalika fa innal wasilata al-ula li islahin nafs, abu na farko wajen mutum ya kyautata kansa, wa taskiyatul qalb, ya zama ya tsarkake zuciyar shi, wal wiqayatu min al mushkilat, da abun da zai kare shi daga fadawa cikin matsaloli, da kuma maganin wannan matsaloli din, huwa ilm, shine ilimi. To kuma ƙur'ani shine kundin ilimi gaba ɗaya. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. To kun ga ashe duk wanda ya riƙe alƙur'ani ya kama babban ilimi wanda ake shagaltuwa a watan Ramadan ko ina a duniya da karanta shi da ƙoƙarin sanin ma'anonin shi. Waɗansu wurare suna shirya daurat akan tadabbur na alƙur'ani, waɗansu kan shirya daurat na haddan shi, waɗansu kan shirya daurat na sanin ma'anonin alƙur'ani, waɗansu wurare kuma ana tafsir kamar yadda ake a ƙasashenmu. Hanya na farko na samun ilimi kuma shine alƙira'atu wal kitab, karatu, yawan karatu da kuma littafi da za a yi karatu. Shi yasa in an zo wurin tafsir sai ka ga an zo ga Alaramma ga kuma mai fassara alƙur'ani, an buɗe alƙur'ani ana karantawa. To wannan shine hanya na samun ilimi, ana karanta ayoyin sannan kuma ana ƙoƙarin fassara su. Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wannan ita ce hanyar da manzon Allah ya bi wajen karantar da sahabbai da tarbiyyantar da su. Yana karantar da su alqur'ani, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da suna cikin bata, amma saboda darasin alqur'ani da annabi yake karantar da su, sai ga shi nan ya zama sanadin fitansu min adh-dhulumati ila nur, daga duhu zuwa ga haske. To haka duk wanda ya riƙe alqur'ani zai zama ya fita daga duhu, sannan zai shiga cikin haske na imani da tauhidi. Wal kitab, da littafi. Lidhalika najidu anna Allah ta'ala lamma arada hidayatal khalq, saboda haka za mu ga cewa lokacin da Allah yayi nufin shiryar da halittu da kuma fitar da su min adh-dhulumati ila nur, anzala ilaihim kitaban, sai ya saukar musu da littafi yuqra, wanda ake karantawa. Wa fi awwal suratin nazalat minhu bada'at bi kalimatin azima hiya miftahul islah li kulli nas. Farkon kalma mafi girma ko kuma farkon sura da ta sauka daga wannan littafi ta fara ne da wani kalma mai girma, hiya miftahul islah li kullin nas. Kuma wannan kalma ɗin ita ce mabuɗi na samun kyautatuwa, na samun shiriya da kyautatuwan halaye ga dukkan mutane. Mahama ikhtalafatil azman wa tabayanatil buldan, duk yanda zamani ya juya, haka nan duk yanda garuruwa suka sha bamban, wannan kalma ita ce mabuɗi na samun kyautatuwan mutane. Innaha iqra, wannan kalmar ko ita ce iqra, farkon abin da ya sauka ga wannan al'umma. Wannan yake nuna mana muhimmancin karatu. Ashe abin da ake na sunnan tafsiri abu ne mai kyau, a zo a zauna, ba karatun zalla ake ba, malami yana ƙoƙarin fassarawa, masu sauraro suna ƙoƙarin fahimtar menene saƙon alƙur'ani, saboda su zama suna tadabburin shi. Wa alaihi faman arada najaha wa arada zaka was salah fala tariqa lahu siwa alwahyain alquran was sunna. Saboda haka duk wanda yake son tsira, yake son tsarkakuwa, yake son kyautatuwa na halayen shi, ba shi da Wata hanya kamar hanyoyi guda biyun nan. Wahayi guda biyu da Allah ya saukar mana su ne Alƙur'ani, littafin Allah, da sunnar Manzon Allah, qira'atan wa hifdhan wa ta'alluma, wajen karatunsu da haddansu da kuma ƙoƙarin sanin menene ke cikin waɗannan littattafai na ma'ana saboda mu yi tadabburin shi. Wa yakfi an unawwiha bi jalili qadri al-Qur'an al-Karim wa uluwi sha'nihi wa makanati huffadhihi wa qari'ihi bi anna Allah tabaraka wa ta'ala tawalla hifdhahu bi nafsihi min tahrif wa taghyir al-mubtilin. Ya isa ya zama mun nuna girman Alƙur'ani, wanda ko ba mu nuna ba dama kowa ya sani Alƙur'ani, bal huwa Qur'anun majid. Haka Allah ya gaya mana, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Hanyar da Qur'ani ya zo da lokacin da aka saukar da shi, wannan yake nuna mana daraja da girman Alƙur'ani. Allah ya zaɓi mafi girman wata da mafi girman dare, ya turo mafi girman shugaba cikin mala'iku, shine mala'ika Jibril, ya taho da Alƙur'ani zuwa ga mafi girman halitta, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun san wannan saƙon yana da girma, daga wurin Allah ya fito. Ku kalli hannun da ya biyo, ya zo ta hannun mala'ika Jibril, sannan ya zo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da sahabbai, su ma suka ci gaba da karantar da al'umma. Wannan yake nuna mana daraja na Alƙur'ani. Ayoyi da yawa sun mana bayani akan haka. Allah kuma shi ya ɗau nauyin kare Alƙur'ani da kansa daga dukkan wanda zai kawo wani ɓatanci ga Ƙur'ani ko kuma ya juyar da wata ma'ana. Allah zai kare Alƙur'anin, zai amfani da waɗansu cikin bayansa, su ne malamai masana, al'ulama warathatul anbiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da ambato, shine Alƙur'ani, kuma lalle ne mu ne za mu kare Alƙur'ani. Alƙur'ani Allah da kanshi ya ce mu za mu kare shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamu sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, suka tsayar da sallah, sannan suka ciyar daga abin da muka azurta su a ɓoye da kuma a bayyane, to suna fatan wani kasuwanci da babu tasgaro, babu faɗuwa a ciki. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani yana karanta shi, yana ƙoƙarin sanin ma'anan shi, to ya ƙulla kasuwa da Ubangiji wanda babu faɗuwa a wannan kasuwa ɗin. Liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Allah ya ce zai cika musu, saboda ya cika musu ladaddakin su, sannan ya ƙara musu daga falalarsa. Lalle Allah mai gafara ne, sannan kuma abun godiya, sannan mai godiya ga aikin ƙwarai. Allah ya ce, wallazi auhayna ilayka minal kitabi huwal haqqu musaddiqan lima bayna yadayhi. Lalle abun da muka ma wahayi na littafi na Alƙur'ani gaskiya ne, sannan yana gaskata littattafai da suka zo kafin shi. Inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir. Allah sai ya ce, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sannan muka gadar da littafin mu ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. Allah ya ce daga cikinsu akwai wanda yake zaluntan kansa, akwai masu tsakaitawa, sannan akwai waɗanda sun tsere wajen ayyukan alkhairi da izinin Allah. Allah ce wannan falala ne mai girma. Ma'ana duka nau'i guda ukun nan, waɗanda Allah ya ba su Alƙur'ani, yake karanta Ƙur'ani, wanda yana karanta shi amma yana sakaci, yana dai riƙe da farillai amma baya kulawa da nafilfili da kaza, da wanda yake riƙe da farillai kuma yana riƙe nafilfili yana yi sosai, da wanda ya riƙe farillai da nafilfili da mustahabbai komai ya riƙe. Allah ce duka dangi guda ukun nan za su shiga jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Allah ce za su shiga aljanna na zama dindindin, za a musu ado a cikin gidan aljanna daga zinariya da lu'lu'i, sannan tufafinsu alharir ne. Wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur.
Za su ce godiya ta tabbata ga Allah da ya tafiyar da baƙin ciki da dukkan damuwa ga barinmu, lalle Ubangijinmu mai gafara ne abin godiya. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alherin ku shine wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyar. To kun ga abin da ake a Ramadan, ana zuwa ne a koyi Qur'ani. Bayan mutum ya koya shi ma zai je ya ji wata fa'ida ya isar wa iyalan shi ko ya isar wa abokai ko waɗanda ba su samu wannan fa'ida ba, ya je ya karantar. Annabi ce ballighu anni walau aya, ya ce ku isar mun ko da aya ne. Magabata wani zai tafi kasuwa ya bar abokin shi ya ce je makaranta ka koyo mana me aka yi, ni kuma na tafi kasuwa, abin da na samu za mu zo mu raba, kai kuma abin da ka samu a wurin manzon Allah ka zo mu raba. Saboda kwaɗayin kar wannan ilimi da annabi yake koyarwa na Ƙur'ani da ilimi na sunna ya kubce musu. Wa hadha al-kalamu an-nabawi الشريف كان الحافز الأكبر للصحابة الكرام رضي الله عنهم إلى التسابق في حفظ القرآن وتعلمه وتعليمه. Wannan magana na annabi wanda yake mai girma shine abin da ya zaburar da sahabban manzon Allah masu daraja wajen rigegeniya wajen haddan alkur'ani da ƙoƙarin koyan alkur'ani, sanin ma'anonin shi da kuma sanar da shi, karantar da shi ga al'umma. Hakanan waɗanda suka zo bayan su min akhyari hadhihi al'umma wa ila yawmina hadha, su ma haka suka dage saboda kwaɗayin wannan hadisi. Hatta innal imama Aba Abdurrahman as-Sulamiyya rahmatullahi alai, har wannan babban malami, babban tabi'i, wa huwa Abdullah ibn Habib at-tabi'i al-kabir wa muqri'ul Kufa, tabi'i ne babba sannan mai karantarwa a garin Kufa, shine babban malami a Kufa. Ya zama lokacin da aka tambaye shi, ya yi karatu a wurin manya-manyan sahabbai, ilaihin tahatil qira'atu tajwidan wa dabtan, akhadha al-Qur'an ardan ala kibar al-qurra min as-sahaba. Qala ba'da an rawa al-hadith as-sabiq, bayan ya rawaito wannan hadithin ya ce zaka alladhi aqadani maqadi hadha, ya ce wannan hadisin shi ya zaunar da ni a wurin da kuka ganni ina zaune. Yana zaune a cikin masallaci, yani julusahu li ta'lim al-Qur'an al-Karim bil masjid al-a'zam bil Kufa. Zaman da ya a masallaci mafi girma, babban masallacin garin Kufa, ya zauna, fa innahu dhalla yuqri'u an-nasa fihi akthar min 40 sana, ya zauna sama da shekara 40 yana karantar da mutane alƙur'ani saboda kwaɗayin samun wannan falala da wannan alheri wanda yake cikin wancan hadithi na khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kuma a hannunsa ne wa alaihi qara al-Hasan wal Husain radiyallahu anhuma, a hannunsa ne Hassan da Hussein suka yi karatun alƙur'ani, suka yi karatu na ilimi. To kun ga wannan yake nuna mana muhimmancin karatun alƙur'ani da karantar da shi. Shekara sama da 40 ya zauna a masallaci bai da abin da yake banda karantar da al'umma. Ashe kenan wannan sunna ce ta magabata, ba sai a Ramadan za a zauna ana karantar da al'umma ana musu tafsirin alƙur'ani ba. Shi yasa za mu ga malamanmu Allah saka musu, ko bayan Ramadan za ga suna darussa. Sahabbai Abdullahi ibn Abbas yana da darasi, su Ibn Mas'ud cikin hadithan Bukhari da Muslim yana da darasi sau ɗaya a sati, har aka nemi ya ƙara ya ce a'a, sau ɗaya ya isa. Duk ran Juma'a zai tashi ya karantar tsakanin Magrib da Isha, ya ilmantar, ya ce ba na so in yawaita wa mutane saboda kar a gajiya, shi yasa ya sa sau ɗaya a mako. ولعظيم مكانة القرآن فقد أوصى النبي صلى الله عليه وسلم بالمداومة على قراءته حيث قال، saboda girman matsayin alƙur'ani manzon Allah ya wasiya wajen a dawwama akan karatunsa, lokacin da annabi yake cewa iqra'ul qur'an fa innahu yaji'u yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi wa qra'ul baqarata wa ala Imran fa innahuma az-zahrawan ya'tiyani yawmal qiyamah ka'annahuma ghamamatan tuhajjani an sahibihima. Muslim. Annabi ya ce ku karanta alƙur'ani, lalle zai zo ranar alƙiyama yana ceton masu karanta shi. Ku karanta Bakara da Ali Imran, lalle za su zo su zama wa mutum lauya ranar alƙiyama, su zo su tsaya wa mutum wajen har sai an kai shi gidan aljanna. Allah ka samu ciki.
Saboda haka ya ku bayan Allah, komawa zuwa ga littafin Allah da ƙoƙarin fahimtansa da ƙoƙarin aiki da abin da Alƙur'ani yake karantarwa, wannan ita ce hanya wacce take a aikace wanda za ta taimaka wajen ya zama mun samu sauyi a ɗabi'unmu da ayyukanmu, sannan mu samu dukkan ci gaba a rayuwarmu ta duniya da kuma mu samu tsira a ranar lahira. Idan muka yi dubi, walau ta'ammalna fi hali salafina salih, idan muka duba halin magabatanmu na ƙware, bad'an min annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan annabi, wanti ha'an bil mu'asirin min salihin, har zuwa kan malamai na wannan zamani cikin nagartattu salihan bayi, za mu samu cewa abin da yake haɗa su, anna lawajadna anna alqasim almushtarak bainahum huwa alqiyam bil qur'an. Abin da yake haɗa su shine tsayuwa da alqur'ani, karanta alqur'ani. Bayan an koyo shi, an je an koya da yamma ko da daddare, an koyi ma'anan shi, an san ma'anan, sannan a tashi da daddare a karanta alqur'ani saboda a yi ta tadabburin wa'annan ayoyi din. Wa fi salatin laili khassa, musamman a sallan dare. Wal amalul muttafaq alaihi indahum, aikin da suka yi ittifaki a wurinsu kuma wanda ba sa sakaci a kai, shine alhizbul yawmi. Magabata kowa yana da wani abu da ya yanka wa kanshi sai ya karanta a Qur'ani. Suna da wani abu da suka sa wa kansu. A cikin magabata akwai wanda kullum yakan sauke Qur'ani dukkan sati a kwana 7, wanda wannan shine muraja'a na annabi da sahabbai. Fami bi shauqin, suna fara muraja'an alqur'ani ran farko daga fa, shine Fatiha. Rana na biyu su tashi daga mimun, fami, shine farkon Ma'ida, daga Fatiha zuwa ƙarshen Nisa'i. Rana na uku daga mimun in sun tashi na biyu za su je har ya'un, shine Yunus, ƙarshen Tauba kenan. Rana na uku ya tashi daga Yunus, fami, sai an je bi shauƙin, shine Banu Isra'il, suratu Bani Isra'il, suratul Isra. To haka rana na huɗu daga bi har zuwa shin, bi shauƙin, in mutum ya tashi sai ya je Shu'ara. Daga Shu'ara in sun tashi har zuwa Wasafat, shau wawun ɗin kenan, bi shauƙin. Rana na shida daga Wasafat zuwa Qaf. Rana na bakwai kuma daga Qaf zuwa minal jinnati wan nas. Wannan shine tsarin da annabi da sahabbai suke murajan alkur'ani. Mafi galibinsu, mafi yawan lokacinsu, yuhazzibuna alqur'ana sab'an, suna kasa alkur'ani gida bakwai ne, sai su yi shi suna tsayawa kuma a ƙarshen sura, bayan da muke yi yanzu kamar yadda ake a ƙarshen izu izu ba ko, wanda Hajjaj shi ya yi ƙoƙari rahimahullah a kan wannan. To magabata su kuma sukan je ne ƙarshen waɗannan suwar ɗin, a nan suke tsayawa. Idan mutum zai iya yayi wannan, suna karanta kuma da tadabbur, ba sa gaggawa wajen karatun alkur'ani, suna ƙoƙarin sanin ma'anonin shi. Saboda haka Umar bin Khattab radiyallahu an yake ruwaito hadithi, yake cewa qala Rasulullah sallam, manzon Allah ce, man nama an hizbihi aw an shay'in minhu faqara'ahu fi ma bayna salati al-fajr wa salati adh-dhuhr kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Hadithun Muslim. Sayyidina Umar ya ruwaito hadithi ya ce manzon Allah ya ce duk wanda ya bacci bai yi hizbinsa ba, bacci ya ɗebe shi da daddare ko wani abu ya hana shi, ya gaji, ya karanta shi tsakanin sallan asuba da sallan azahar, to za a rubuta masa lada kamar ya karanta ne da daddare. Wannan me yake nuna mana? Innahu alhirsu ala adami fawatihi mahma halat dunahu alhawa'il aw i'taradathu alawarid, li'annahum ya'lamuna yaqinan anna hadha huwa ghidha'u alqalb alladhi la yahya bidunihi. Yana nuna mana cewa lalle suna ƙoƙari, suna kwaɗayi wajen kar alƙur'ani ya kubce. Duk yanda wani abu zai shigo, to sai sun yi wannan karatu. Sun san cewa wannan shine abincin zuciya, wanda zuciya ba ta rayuwa sai da karatun alƙur'ani. Kun ga kenan ba zallan murya ko kuma sautin alƙur'anin ba ne, saboda ilimi da kuma saƙonni da wa'azi da tunatarwa da ke cikin alƙur'ani. Innahum yahrisuna ala ghidha'il qalb qabla ghidha'il badan, suna damuwa da abincin zukatansu kafin abincin gangan jikinsu.
An samu Nana Aisha radiyallahu ta'ala an wata rana Urwa ya ce sun zo karatu wurinta har azahar, sai dab da azahar tukunna sai ta fito, sai take cewa ai jiya bacci ya kwashe ta, bata samu ta yi karatu ba, shi yasa ba za ta saurari kowa ba sai ta biya bashin abin da bata yi ba da daddare. Haka sai na Umar ya faru da shi, aka zo fada bai fito ba, shine shugaban ƙasa, sai bayan rana ta yi sosai ya fito, ya ce yana biyan bashi ne, jiya da daddare bacci ya kwashe shi bai samu ya yi ba. To sai mu duba mu gani ya muke da littafin Allah. Idan ban karanta Alƙur'ani ba nakan damu, ko kuma idan ban karya ba ne ban ci abincin rana ba nake damuwa. Kun ga suna damuwa da abincin zuciya kafin abincin gangan jiki. Ibnu Taymiyya ɗaliban suka ce yakan zauna a masallaci yayi ta ambaton Allah, yana karatun Qur'ani, wani sai har azhar ta yi ba azumi yake ba, suka ce bai tashi ya karya ba. Su tambaye shi, ya Sheikh, baka je ka karya ba, kai kaza ba? Yace wannan abincin in bai same shi ba to wancan abincin ko ya ci ba zai mara amfani ba. Kaga suna damuwa da abin da zai raya musu zukata. Sannan suna jin naƙasu duk lokacin da ya zama wani abu ya kubce musu da suke yi. To sai mun bi irin hanyar su, kada ya zama mu damuwarmu abincin gangan jiki yana da muhimmanci shi ma da shi ne za a samu ƙarfi, ko kuma ƙishirwa ko rashin lafiya nan ne za mu yi ta kuka, amma zukatanmu ba su da lafiya ba mu damu ba. Sai mun bi hanyar magabata mu kwatanta, idan ba mu zama irinsu ba ko fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Lalle mu kwatanta akwai falala sosai, rabauta ne ya zama mun bi irin hanyarsu. Innal abda idza ta'allaqa qalbuhu bi kitabi rabbi, idan zuciyan bawa ya zama ta samu kyakkyawan alaka da littafin ubangijin shi, ya samu yaƙini, fatayaqqana anna najatahu najahu wa najatahu wa sa'adatahu wa quwwatahu fi qira'ati wa tadabburihi takunu hadhihi albidaya. Idan ya zama ya san cewa ba zai samu tsira da rabauta ba sai wajen karatun Alkur'ani da ƙoƙarin tadabburinsa, to wannan shine zai samar mar dukkan wani cin nasara a duniya da lahira. Ma'ana duk lokacin da kuma bawaye baya da littafin Allah, to lokacin dukkan al'amura hatta duniyan za ta tarwatse mar, abubuwan shi za su yi ta komawa baya, ba zai samu nutsuwa ba. Duk inda mutum yake tunanin samun nutsuwa ba zai samu ba sai ya koma zuwa ga mafi girman littafi, khairu kitabin unzil. Lalle inna fahmal Qur'an, fahimtar Alqur'ani da tadabburinsa baiwa ce daga wurin Allah mai karimci, yana ba da ita ga wanda ya gaskata wajen nema, ya shiga kuma hanyoyi da za su kai shi zuwa ga samun wannan tadabburi ɗin, ya yi ƙoƙari wajen bibiyan malamai da karatu. Babban malami ƙara Thabitul Bunani yake cewa kabatul Qur'ani 20 sana, yake cewa na sha wahala akan ƙoƙarin haddan Alƙur'ani da fahimtar ma'anonin shi. Ya ce shekara 20 ina fama da Alƙur'ani. Kun ga kenan ba aiki ba ne na rana ɗaya, sai an tsaya an yi tayi, an yi tayi, sai an koma makaranta na tsakanin magrib da isha da ake ta'alimat bayan sallan isha, ko a wuken ne mutum zai shiga makaranta sai an yi tayi. Yace thumma tana amtu bihi 20 sana, sannan na zo na ji daɗin Alƙur'ani shekara 20. Yana samun ni'ima, yana samun walwala saboda ya fahimci Alƙur'ani, yana jin ma'anonin shi, yana tadabburin shi. Lalle ya ku bayan Allah, mun yi imani kuma mun gaskata. Nahnu nu'min wa nusaddiq bi qawli Allah ta'ala law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce da a ce za mu saukar da wannan Alqur'ani akan dutse, ku kalli yadda dutse yake da ƙarfi. Allah ya ce da kaga dutsen nan ya kankan da kai, yana tsatsagewa saboda tsoron Allah. Allah ya ce wannan misali ne muke buga mutane ko za su yi tintintini. Dutse ya fi jikinmu ƙarfi. Dutse za ka doke shi ba ƙaramin abu ba ne zai fasa shi, ƙila sai an zo da mota ko inji da yake fasa dutse, amma kai jikinka wuƙa kawai ko allura za a sa shi kenan ya huda shi. Amma Allah ya ce dutse da ya saukar da Alƙur'ani wa dutse ne, sai dutsen nan ya tsatsage, sai dutsen nan ya ƙanƙan da kai saboda tsoron Allah.
To mu kuma da aka saukar Alƙur'ani, ya kamata mu fahimci waɗannan misalai da Allah yake bugawa. Mu ake so mu ɗau wa'azi da tintintini da ke cikin Ƙur'ani. Muna karanta faɗin Allah ta'ala: Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabiha mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil lahu fama lahu min had. Allah yana gaya mana shi ya saukar da mafi kyan zance, wanda zukata ko kuma fatu na masu tsoron Ubangiji za ga suna raurawa, sannan kuma sai su yi laushi, su samu nutsuwa zukatansu zuwa ga ambaton Allah. In an karanta ayoyin azaba, kaga jikinsu yana kaɗawa, kamar yadda ya tabbata sahabban annabin yana karantar da su, idanunsu har zubar da hawaye yake, suna sauraron Alkur'ani, suna kuka suna karanta Alkur'ani. Mun ga hadisin na Aisha da annabi ya ce wa Aisha, ya ce a umarci Abubakar ya mutane sallah. Ta ce Abubakar zai ta kuka idan ya je zai sallah, tana ta kawo uzuri. To haka magabata suke, sukan tashi suna kuka suna karanta Ƙur'ani. Duk gida da daddare zaka ji ana karatun Ƙur'ani, sannan kuma su samu taushin zukata in sun karanta ayoyi na rahama. Shi yasa annabi suka ce yana karanta Ƙur'ani a nitse. In ya zo ayan azaba sai ya yi addu'a ya nemi tsari, in ya zo ayan rahama sai ya yi addu'a ya roƙi wannan rahama. To kun ga wannan me yake nuna mana? Manufar Alƙur'ani dole a yi tadabburi. Allah ya ce: wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun. Mumunai duk lokacin da aka karanta Alƙur'ani ko aka karantar da su, yana ƙara masu imani, sai ya zama suna albishir wa juna. Fa hadha huwa alquran wa nahnu naqra'uhu, walakin ma akhbara Allah ta'ala anhu min ta'thir fa innana la najiduhu, falimadha? Wannan shine Alqur'ani, muna karanta shi. Ina tasirin da Allah ya ba mu labari Alqur'ani yake yi? Me yake faruwa mu ba ma samun shi? Alqur'an huwa alquran wa qad wasala walhamdulillah ilaina mahfuzan tamman. Ya zo mana cikakke, tsararre daga dukkan ƙari ko kuma tawaya. To ta ina ne matsala ɗin? Fi kulli ta'thir thalatha arkan. Akwai rukunai waɗanda za su taimaka wajen ƙur'ani ya mana tasiri guda uku. Abu na farko, al-mu'athir wal muta'athir wal muwassil. Fal mu'athir wa huwa al-Qur'an, atharuhu thabitun la nashukku fi. Wanda yake yin tasiri din shine Alqur'ani. Tasirin Alqur'ani tabbatacce ne, babu kokonto. Allah ya gaya mana ko dutse aka saukar wa zai tasirantu da Alqur'ani. To abin da ya saura yanzu al'amura guda biyu: shi mai tasirantuwa da Alqur'ani da kuma abin da zai sa mutum ya tasirantu. Almuta'athir shine wa huwa qalbul mutalaqqi alqari, shine zuciyar wanda yake karɓan Alqur'ani, mai karatu. Wal muwassil huwa alquran, huwa alqira'a wat tadabbur. Abin da zai sa kuma a samu tasirin shine karatu tare da tadabburi. Kun ga ba karatu kawai ba. Wannan yake nuna mana muhimmancin idan muna so mu samu tasirin Alkur'ani, zukatanmu ya zama mun tsarkake su daga dukkan shirkiyat da dukkan bid'o'i, mun wanke zukatanmu, sannan kuma muna shirye, muna ba da kulawa lokacin da muke karanta Alkur'ani, sannan kuma lokacin da muke karatu ya zama muna tadabburi, muna ƙoƙarin hararo ma'anan Alƙur'ani. Wannan zai ba mu tasirin Alƙur'ani, wannan shi zai sa kuma mu tashi mu yi aiki da Alƙur'ani. Kamar yadda aka tambayi na Aisha, menene halan manzon Allah? Ta ce kana khuluquhul Qur'an. Alƙur'ani shine ɗabi'unsa, shine halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da yake sa Allah ya buɗe mana zukatan mu samu tadabburi, akwai al'amura guda biyu. Na farko, dawamu tadarru ila Allah ta'ala wa su'alihi dhalik. Mu zama mun dawwama wajen kankan da kai zuwa ga Allah.
Lokacin da muke karanta Ƙur'ani, kar mu ji cewa mun isa ko kuma kai ne ko kake fassara Alƙur'ani. Ka ƙanƙan da kai kana roƙon Allah, Allah ya buɗe ma zuciyarka. Zuciyarka a hannun Allah take wajen ka samu fahimtar Alƙur'ani da tadabburin ayoyinsa. Abu na farko, sai mun miƙa al'amuranmu, mun ƙanƙan da kai ga Allah, mun roƙe shi wajen ya buɗa mana zukatanmu. Yayi shi ne yake yuqallibuha kaifa sha, yake juya zukata yanda ya so wajen mu samu fahimtar Alƙur'ani. Na biyu, alqira'atul mukathafa an azamatil Qur'an, yawan karatu mai yawa wajen sanin girman Alƙur'ani. Ya Prof, za a ƙara minti 3? Sauran minti 2. Wa ahammiyatu wa halis salaf ma'ahu, da kuma yanda magabata suke ƙoƙarin mu'amalantar Alƙur'ani. To akwai maqasidul asasiyya, waɗansu manufofi wanda na tushe na asali wanda su za su taimaka mana wajen karatun Alƙur'ani guda biyar. Duk lokacin da muke karatu muna hararo su. Na farko, al'ilm, ilimi. Ya zama muna karanta Ƙur'ani ne saboda mu samu ilimin da ke ciki. Akwai wani bawan Allah, medical doctor ne, muna karatu da shi, yana garin nan, yana nan. In ya zo zai kawo mun hadda, ya fara daga nasi, sannan muka zo da shi wajen izu 6. In ya zo zai kawo Alƙur'ani, wataran in ya zo ya kasa kawo hadda sai ya ce ya san me yasa. In na tambaye sai ya ce ai bai duba ma'anonin ayoyin ba ne. Likita ne kuma ba wai ya iya Larabci ba ne, amma yakan bi tarjama na Turanci ko na Hausa, yana ƙoƙarin sai ya sani. In ya san ma'anan ya ce to zai iya riƙewa. Kun ga ashe sanin ma'ana yana taimakawa hatta wajen ka riƙe hadda. To yana da kyau mu mai da hankali wajen sanin ma'ana. Al'ilm, ya zama kana ƙoƙarin ciro ilimi, menene saƙon da Allah yake so ya isar. Wal amal, sannan na daga cikin abin da zai taimaka ya zama muna karanta Qur'ani dan mu yi aiki da shi, ba dan a ce ni ƙare ba ne ko ni na haddace Qur'ani ko kai waɗansu alfahari ba. Wal munaja, tunda mun gani waɗanda za a fara ƙonawa da wata ranar alkiyama akwai wanda ya nemi ilimi liyuqal, da kuma mu ji cewa muna ganawa da Ubangiji ne. Mafi girman littafi kake karanta, ba a saukar da irin shi ba a ban ƙasa. Mafi tsadan kalmomi, kalmomin Ubangiji ne, magana ne da Allah, saƙon Allah ne kai tsaye kake karantawa. Wathawab, sannan muna karanta saboda neman lada. Wa shifa, saboda mu samu waraka daga dukkan cututtuka na zukata da na gangan jiki. Su ne malamai suke ce mun samma sha'a. Sai kuma akwai mafatih tadabburul Qur'an, wa'ansu keys da za su taimaka wajen tadabburin Alqur'ani guda 10. Za mu kawo su a gurguje. Majmu'atun fi qawlika li islahin tartaji. Na farko, zuciya, mun yi magana, ita ce alatu fahmil Qur'an, wal qalbu bi yadillahi ta'ala yuqallibuha kayfa sha. Zuciya a hannun Allah take, dole sai mun dinga roƙon Allah, Allah ya tsarkake mata. Allahumma inni as'aluka, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawla. Irin wannan addu'o'in, Allahumma inni abduk, da irin wannan addu'o'i da za su ba mu tsarkakuwan zukata da kuma ƙoƙarin tsarkake zukata ɗin daga dukkan ɗabi'u da halaye marasa kyau. Sai hamza ɗin, ahdaf. Lokacin da muke karanta Ƙur'ani muna bijiro da manufofi da ya sa muke karatu da muhimmancin shi. Sannan muna yawan karanta Alƙur'ani. Sad, sala. Sannan lam ɗin li islahin, ya zama da daddare ana so kana tashi. Allah ya ce inna nashi'atal layli ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Yawanci kila muna karanta Qur'ani ko yaushe zaka iya karanta Qur'ani, amma muna karanta Qur'ani da daddare. Magabata kowa da daddare, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun, da hadithin da muka kawo. Sannan kuma ya zama in zai yi duk sati mu yi koyi da magabata, muna khatama alqur'ani usbu an yaktuma alqur'an kullu usbu. Sai hifzan, in ka haddace kana yi da ka, in baka iya baka gyara da rana. An samu magabata, sai na Abu Huraira da su Bilal, sukan bayar a riƙe musu shafi ɗaya ne ko aya ɗaya, sai ya bayar a riƙe mar, ya ta maimaita ta, in ya iya ta sai ya tashi ya sallan dare da aya ɗaya. Annabi ya yi sallah da aya ɗaya, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Kun ga kenan ba yawan abin da za a karanta ba. Shi yasa hatta a Ramadan kar mu damu da gudu sai mun sauƙi, sai mun sauka Idan za mu saukar da anitse abu ne mai kyau, amma kar mu damu da cewa mu yi ta gudu sai an zo an yi izu 6n nan ko sai an yi izu 10. A'a, mu fi damuwa da yawan maimaita aya ɗin wajen mu yi tadabburin ayoyin. Sannan mutum ya gyara abin da zai yi da ka, sannan muna yawan maimaita ayoyin. Tunda mun ga wanda ya sallah da daddare da kulhuwa, har wani sahabi yana jin shi ya je ya samu annabi, kamar yana ga kai kulhuwa ta yi kaɗan ita kaɗai. Ya samu annabi ya ce ga wani fa da daddare ya ƙi shiga wata sura, kulhuwa kawai ta karanta har gari ya waye. Annabi ya tambaye shi ya ce ai ina son kulhuwa ne saboda sifan Allah ne mai rahama. Sai annabi ya ce a gaya mar hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, son da kake wa kulhuwa ya shigar da kai gidan aljanna. To kun ga magabata sukan damu da yawan maimaita ba yawan abin da suke karantawa. Sannan muna ƙulla alaƙa tsakanin ayoyi da halin da muke ciki a rayuwa. Sannan kuma tartil, muna karanta alƙur'ani da tartil wa adamul ajala da rashin sauri. Jim shine jaharan, muna karanta alƙur'ani a bayyane lokacin da muke karatu, an fi samun hararo ma'ana lokacin da kake karanta ko da daddare ko kuma ka zauna ka buɗe alƙur'ani, to aƙalla kana jiyar da kanka, kana jin murya. Yasa annabi ya ce muna rera, wannan zai taimaka wajen hararo ma'ana. Ma'anan tadabbur huwa tafakkur ash-shamil al-wasil ila awakhir dilalat al-kalim wa maramihi al-ba'ida. Wa ma'ana tadabbur al-Qur'an huwa tafakkur wa ta'ammul li ayat al-Qur'an min ajli fahmihi wa idraki ma'anihi. Wannan shine ma'anan tadabbur. Prof ya riga ya bayyana mana ɗazu tintintini da lura wajen ayoyin alkur'ani saboda a fahimci ayoyi, ma'anansu da suke kunshe da shi da saƙon da Allah yake so isar mana da kuma hukunce-hukunce da me Allah yake so mu yi. To na daga cikin alamatu tadabbur, zakar Allah ta'ala fi kitabil karim alamat wa sifat tadabbur alquran. Min dhalika daga ciki akwai faɗin Allah wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i ma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Da ayoyi da yawa, innamal mu'minuna alladhina dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna al-azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna al-azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a idza tutla alaihim ayatul Rahman kharru sujadan wa bukiya والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. Zuwa ƙarshen ayoyin. Wannan ayoyin da suna nuna mana magabata mun kawo ɗazu in suna karanta Ƙur'ani suna kuka. Abin da aka fi so kai kuka da daddare, ba wanda ya san ma kai kuka, kana ƙoƙarin hararo ma'anan wa'annan ayoyi ɗin saboda tadabbur. Ga ayoyi da yawa, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afalam yadabbaru alqawl kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru. Aya Allah ya ta kawo mana cewa manufar saukar da alqur'ani saboda mu yi tadabbur ne, mu san me ma'ana wannan, shi zai ba mu dama mu yi aiki da shi. Saɓanin yau muna karanta Qur'ani ba ma ƙoƙarin hararo menene karantarwa cikin alqur'ani, shi yasa sai ya zama muna karatu amma ayyukan mu kuma daban. Allah ka shiryar mana, Allah ka ba mu ikon fahimtar ayoyin alkur'ani, tadabburinsa da kuma aiki da alkur'ani. Lokaci yayi, ayi haƙuri, lokacin kaɗan ne. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abin da muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sheikh Yahya Bello, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.